Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana nuna cewa mutane waɗanda suka san Allah ba sa ƙaƙƙautawa wajen bautarsa, kullum cikin bautarsa suke, kuma a kowace sa'a, a kowane lokaci, a kowace daƙiƙa. Duk wani abin da suka san zai ne zaman musu yardar Allah subhanahu wataala, to shi suke nufa, shine nufinsu, shine iradarsu, shine muradinsu, abin da suka san zai samu musu yardar Allah. Ita kuma duniyar kullum baya suke bata, ba ita suke fuskanta da ayyukansu ba, sai dai su juya mata baya, domin a gurinsu suna ɗaukan cewa wani guri ne wanda kawai sun zo ne za su tsallaka, kamar ka zo titi ne za ka tsallaka ka kama hanyar inda za ka je. To wannan titin ba shine muradinka ba, ba za ka dankare a cikin wannan titin ba ka samu gurin zama, a'a, ka zo ne ka tsallaka shi ka isa inda kake so. To haka suka ɗau duniya. Wani yana cewa hukmul maniyati fil bariyati jari, ma hadhihi ad-dunya bidari qarari, qaddu ma'aribakum sira'an innama a'marukum safarun min al-asfari, wa tarakadu khayla as-sibaqi wa badiru an tustaradda fa innahunna awari, ودعوا الإقامة تحت ظل ذائل، أنتم على سفر بهذه الدار، من يرجو طيب العيش فيها إنما يبني الرجا على شفير هاري، والعيش كل العيش بعد فراقها في دار أهل السبق أكرم داري. Yake cewa hukmul maniyati fil bariyati jari, wato hukuncin mutuwa mai gudana ne akan halittu. In yau wannan bai mutu ba, gobe wannan zai mutu, jibi haka, kowa yana nan tafi, haka hukuncin yake ta yawo akan halittun Allah subhanahu wataala. Ma hadhihi ad-dunya bidari qarari, wannan duniya ba tabbata bace, ba gurin zama ne ba na har abada. Qaddu ma'aribakum sira'an innama a'marukum safarun min al-asfari, ku gama biyan bukatunku cikin gaggawa. A'marukum, shekarunku, safarun min al-asfari, kamar tafiya ce da mutum zai yi ya je ya dawo, haka shekarunku suke. Kamar tafiya ce da mutum zai yi kamar tafiya ce da mutum zai yi, bulaguro ne da mutum zai yi, gobe za a ce ai ya dawo daga tafiyar da yi. To haka rayuwar ku take. Cewa tarakadu khayla sibaqi wa badiru an tustaradda fa innahunna awari. Maza dawakan da kuke tsere da su, to ku sake su su bazama, ku yi tseren, ku gama tseren, saboda waɗannan dawakan da kuke su kuwa a kansu a yau aro ne aka baku, gobe za a karɓi waɗannan abubuwan da aka baku na aro. To haka rayuwar ku take, aro ce, gobe masu abin za su zo su karɓi kayansu. Wada'ul iqamata tahta dhillin za'ilin antum ala safari bi hadhihi ad-dari. Ku daina zama ku shantake, ku miƙe ƙafa a ƙarƙashin inuwa, inuwar da kuka san cewa wata rana za ta gushe, inuwar da za ta zo ta gushe, ku daina miƙe ƙafa a cikinta. Antum ala safarin, ku tuna cewa a duniyar nan ku matafiya ne, saboda haka ba maganar matafiyi ya zo shantake miƙe ƙafa bayan ya san cewa hanya ce ta biyo da shi. Man yarju tibal aishi fiha innama yabni raja ala shafirin hari. Duk mutumin da zai zauna a duniya ya ce yana so ya ji daɗi ya more yadda yake so, to fatan da yake ginawa yana gina shi ne akan wani rami wanda yake mai rubtawa, rami ne mai rubtawa, saboda haka yana gini ne amma a gurin da zai rushe da wurwuri. Wal aishu kullu al aishi ba'da firaqiha fi dari ahli as-sabqi akram dari. Kana son ka samu rayuwa, cikakkiyar rayuwa ta gaske, to ita ce rayuwa da za ta kasance a gidan waɗanda suka yi fintinkau, ita ce aljanna. Akrami dari, gidan da yafi kowanne karamci, yafi kowanne ni'ima da girmamawa ga 'yan cikinsa. To sannan malam ya ce ya manin harafa an jaddatihim kun fi awakhirir rakbi wa nam idha nimta ala at-tariq fal amir yura'i as-saqa. Ce ya manin harafa an jaddatihim, ya kai wanda ya karkace wa hanyar su miƙaƙƙiya.
Wato ya kai wanda ya saki hanya, hanyar nan tasu miƙaƙƙiya, kun fi awakhirir rakbi, to ka kasance a ƙarshe-ƙarshen ayari, ka zanto a can ƙarshen ayari, wa nam idza nimta ala tariqi, kayi baccinka akan hanya idan har za ka yi bacci. Fal amiru yura'i saqa, shugaba jagora yana sa ido, yana kula da waɗanda suke can a bayan ayari.